أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وأفضل الصلاة وأتم التسليم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، ورضي الله تعالى عن السادات التابعين والعلماء العاملين والأئمة الأربعة المجتهدين ومقلديهم بإحسان إلى يوم الدين، وبعد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Muna na a cikin kissa ta Annabi Ibrahim alaihi salam. Mun iso inda ya ƙara bayani game da cewa wato Allah shine wanda ke ciyar da ni kuma ya shayar da ni, kuma idan na yi rashin lahiya shi ke warkar da ni, kuma shi ke kashewa kuma ya rayar, har dai zuwa ƙarshe. To za mu tashi inda aka ce wa uzlifatil janna. Na.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وأزلفت الجنة للمتقين وبرزت الجحيم للغاوين.
To Allah madaukakin sarki ce uzlifatil janna, an kusantar da aljanna lil muttaqina, ga masu tsoron Allah don su ganta. A lokaci guda kuma burzatil jahimu, an bayyanar da wuta lil ghawi, ga waɗanda suke son halaka, ai waɗanda aka kafirai. Na'am.
وقيل لهم أين ما كنتم تعبدون من دون الله هل ينصرونكم أو ينتصرون.
To waɗannan waɗanda ke bautar wani Allah, wakila lahum, to za a ce masu, wato an zo da abin akan mamni lil majhul, an nuna an ce masu saboda babu shakka abin zai auku. Wa qila lahum, an ce masu, aina ma kuntum ta'budun, ina abin da kuke bauta min dunillahi, wani Allah. Waɗannan abubuwa da kuke bauta wani Allah, hal yansurunakum, ko suna taimakon ku su hana azaba ta auku gare ku, aw yantasiru, ko su suna taimaka mu kawunansu su ɗauke azaba daga kawunansu? Ai ba su iya taimaka muku su hana azaba ta auku gare ku, su ma ba su iya tunkuɗe ta ga kawunansu. Na.
فكبكبوا فيها هم والغاوون وجنود إبليس أجمعون.
To fa kubkibu, an jefa su, fiha, a cikin wuta, hum su, walghawun, da duk waɗanda wato an mabiyansu, wato ai ma'ana waɗanda an halakakku. Ba ma wannan ba, wa junudi iblis, da rundunar iblis, duk waɗanda ya zama sun bi iblis, mabiyansa na daga aljannu da mutane, duk an jefa su ajama'una gaba ɗai. Na.
قالوا وهم فيها يختصمون تالله إن كنا لفي ضلال مبين إذ نسويكم برب العالمين.
To ƙalu, sun ce su waɗannan da a halakakkun ga su cikin wuta tare da waɗanda suke bauta, duk suna wuta. To shine aka ce ƙalu, ai su waɗannan da aka halakat, in ji shugabanninsu waɗanda sun kaɓatar da su, to sai su rinƙa husuma da jayayya tare da manya-manyan su a cikin wuta. Don nan shi ɓatarwa bata tsaya wai ga gunki na icce Ko na dutse ba, duk wani wanda ya halaka ka ya zama gawi abin ga wato abin bauta, duk wanda ya ji aka gabata. To saboda haka da shi wanda ya ji aka gabata in ya shiga cikin wuta, kai ma ka shiga cikin wuta, to za ku yi la'antar juna. To shine na Allah ya ce ƙalu, sun ce su waɗannan da an ka halakar suna masu faɗa ga waɗanda suka halakar da su, shine wahum fiya, suna cikin wuta, ya hatasimuna, suna jayayya tare da waɗanda sun ka bauta, wato ma abu ne ai waɗannan da sun ka bauta ma duk ga su cikin wuta tare da su. Za su ce tallahi, rantsuwa ta Allah, in wato a yadda al'amari in asalin ita in ɗin nan asalinsa in lahu, wato yadda al'amari yake, kunna lafi lalalin mubin, muna cikin ɓata wadda take bayyananna. Ta a'a na in ji su waɗanda sun ka halaka suka ce mu waɗannan da sun ka halakar da su. Iz na yanzu na sauwikum, lokacin da muke daidaita ku bi rabbil alamin, da ubangijin halitta, mun zama mun ɗauke ku muna bautar ku kamar yadda ake bautar Allah, to lalle mun tabbatar da muna cikin halaka. Na.
وما أضلنا إلا المجرمون فما لنا من شافعين ولا صديق حميم.
To kuma wa ma adallana, babu wanda ya batar da mu daga shari'a, illal mujrimun, sai waɗannan da ashaiɗannu kangararru su suka batar da mu, ko kuma suna nihin hanyar iyayensu da sun kabi kaka da kakanni. To yau ga mu mun riga mun ɓace, ga mu a cikin wuta. Fa ma lana min shafi'in, ba mu da masu ceto kamar yadda mu'minai suke da masu ceto. Wala sadiqin, kun ba mu da aboki hamimin wanda al'amarinmu ya dame shi, ai ma'ana wala sadiqin hamim, ba mu da aboki wanda an makusanci wanda zai damu da al'amarinmu ne ya ceto gare mu. Na.
فلو أن لنا كرة فنكون من المؤمنين.
To za su yi nadama su ce to falau anna lana karratan, da dai ana mai da mu duniya, fana kuna mu kasance mina da mu'mini na cikin masu imani. Wannan kuna lauɗin nan tamanni ne, abinda a tamanni ka yi fata abinda bai samuwa ga ka'idar larabci shi ake ce ma tamanni. A duk abinda bai komowa, kamar yanzu misali wani yana cewa alalaita shababu ya udu yawman fa ukhbiruhu bima fa'ala al-mashi, ina ma dai a ce da tsoho ya tsufa sai ce ina ma a ce kurciya za ta dawo in ba ta labarin abin da tsufa ya aikata ga nan. To ai kaga a kurciyar nan ba ta da uwa saboda mi. To shine wannan shi ma a tamanni ake ce masa, ko shi abin da a tamanni ga larabci fata abin da bai yiwuwa. To saboda haka mai da su duniya ba shi yiwuwa shi kenan. Na.
إن في ذلك لآية وما كان أكثرهم مؤمنين وإن ربك لهو العزيز الرحيم.
To inna fi zalika, wannan abu da aka ambata na kissa Annabi Ibrahim alaihi salam tare da jama'arsa waɗanda sun ka fanɗare, an ka faɗi kuma ga ƙarshen su makoma ita ce wuta. To la aya, akwai wa'azi. Wa ma kana aktharuhum, mahi yawan mutanen nan na Annabi Ibrahim ba su kasance mu'mini da masu imani ba. Wa inna rabbaka, lalle Ubangijinka, lahu al-azizu, Allah shi an mabuwayi, arrahim kun mai jinƙai ga masu imani. Akwai shi na an ce al-aziz, ai waɗannan da suka kangare ba su buwaye Allah ba, ya kama su. Ya ka ce arrahim kuma waɗannan da sun kai imani Allah ya sanya su a cikin jinƙai ne domin ya kuɓutar da su. Shi yasa zan ga kowace kissa ana ƙarewa da ita da haka, mahi yawan ba su yi imani ba. Sannan Allah shine mabuwayi domin waɗannan da sun ka kangare ba su buwaye shi ba. Sannan arrahimu su kuma waɗannan da sun kai imani ya sanya su a cikin rahama. Na.
كذبت قوم نوح المرسلين إذ قال لهم أخوهم نوح ألا تتقون.
To bayan kissa Annabi Ibrahim alaihi salam, sai kissa Annabi Nuhu alaihi salam. Kazzaba qaumu Nuhin lil mursalin, mutanen Annabi Nuhu sun ƙaryata manzanni. Wannan ai bayanin sa, in ma a dalilin daɗewar da ya cikin su shi yasa aka ba da wannan su cewa an ƙaryata manzanni, sai ya zama daɗewar da ya yi kamar lokaci na manzo bayan manzo, ko kuma a'a, ƙaryata manzo guda duk ƙaryata na ga manzannin Allah. To wannan ya fi ƙarfi, domin duk wanda ya ƙaryata annabi guda, manzon Allah guda, to duk ya ƙaryata sauran annabawa. To jama'an Nuhu sun ƙaryata manzanni, alhali ko manzo guda na suka ƙaryata, to amma sai aka ce sun ƙaryata manzanni. In qala lahum akhuhum, lokacin da ɗan uwansu Nuhun mai suna Nuhu ya ce musu: ala tattaqu, ba ku jin tsoron Allah ku babbautar gumaka? Ashe Nuhu wato yana da nasaba cikin su na.
إني لكم رسول أمين فاتقوا الله وأطيعون.
To inni lakum, inni cewa ni lakum gare ku rasulun manzo nake, aminu amintacce. Allah ya aiko ni kuma ya bani amanat in sadar da saƙonsa zuwa gare ku na cewa shi ɗaya ake bauta. Wannan shine abin da Allah ke nema gare ku. Saboda haka fattakullah, ku ji tsoron Allah, wa adi'un, ku yi min da'a ga abin da nake umurta ku na kaɗaita Allah da yi ma Allah da'a. Na.
وما أسألكم عليه من أجر إن أجري إلا على رب العالمين فاتقوا الله وأطيعون.
To ma as'alukum alaihi, ban roƙon ku wani abu ga sadar da saƙon ga miyan ajalin na wata jinga, ban ce a bani ko kwabo ba. In ajariya, ai sakamako na bai kasance ba illa ala rabbil alamin, sai ga ubangijin halitta. Ba ina neman ko kwabo ga wani ba da nace in sadar da saƙo, a ga Allah nake neman sakamako. Saboda haka fattaqullaha, ku ji tsoron Allah, ya sake maimaitawa, wa adi'un, kuma ku yi min da'a ga abin da nake umurtar ku da shi. Aka maimaita don babin karfafawa, domin can ya ce fattaqullaha wa adi'un, kuma ana ya ce fattaqullaha wa adi'un, to ƙarin karfafawa ne. Na.
قالوا أنؤمن لك واتبعك الأرذلون.
To ƙalu, sai suka ce, ah, anu'minu laka, yanzu za mu ba da gaskiya gare ka na cewa Allah ya aiko ka, alhali ba mu ga waɗansu mutane manya-manyan mutane da suka bi ka ba, waɗanda mun ga sun bi ka, wata ba aka arzalu, ai waɗanda a talakawa, an ce waɗanda abin nan masaƙa ne da dukawa, irin masu yin takalman nan na danko da na abin ga, to su ne suka bi shi. Saboda haka sun ga cewa talakawa ne kawai suka bi Annabi Nuhu alaihi salam, ba su ga manyan manyan mutane tare da shi ba. Saboda haka wannan shi an ma'aunin su, sai suka ɗauka cewa manzancin Annabi Nuhu alaihi salam ba gaskiya ba ne, don inda gaskiya ne to da manyan manyan mutane za a gani tare da shi. Amma nan daga masaƙa, dukawa, masu abin nan fata da danƙo da mi, masu gyaran takalma, waɗannan talakawa ne. Saboda haka babu mai mutane tare da shi. To shine ma'ana a za mu ba da gaskiya ga maganarka, alhali waɗanda an mabiyanka al'arzalu na ƙasƙantattun mutane ne waɗanda ba kowa ba. Na.
قال وما علمي بما كانوا يعملون إن حسابهم إلا على ربي لو تشعرون.
To ƙala sai Annabi Nuhu alaihi salam ya ce wa ma ilmi, mi a ilimi na, ai ma'ana wani ilimi a ganin bi ma kanu ya amalu, ga abin da suke aikatawa a sana'ar su da duk abin da suka yi, wannan Allah bai sanya ni mai tsaro ga wannan sana'a ta su ba. Kuma zaman su talakawa ba su zama manyan manyan mutane ba, al'amari na ga Allah yake. In hisabu mu hisabin su bai kasance ba illa ala rabbi, sai ga ubangiji na. Saboda haka domin da talakan da mai kuɗi kowa kuma ga shi ga Allah ya mai hisabi. Law tash'urun, da kun san haka da ba ku aibanta sana'ar su ba, don ku da adda wadatar ba ƙarfin ku ya ba ku ba.
Dan kana da wadata ba ƙarhin ka ya baka ba, wannan al'amari na ga Allah. Kuma zama ka talaka ba Allah bai son ka ba shi yasa baka talaka. A'a, duk wannan wani nau'i na jarraba wanda an ka ba abin duniya, an ba shi don a jarraba shi. In an baka da talauci, shi ma an baka don a jarraba ka. Ba yana nuna ma'auni a wurin Allah ba. Dan inda yana nuna ma'auni a wurin Allah, da ba a samun annabawa waɗanda a talakawa, a samu kafirai waɗanda an manya manya da wadata. To duk kuma wannan ya faru. Na'am, to shine cewa wato hisabin su yana wurin Allah, da kun san haka da ba ku aibanta su ba. Na'am.
وما أنا بطارد المؤمنين إن أنا إلا نذير مبين.
To sun nemi Annabi Nuhu alaihi salam da cewa har in yana buƙatar su zo kusa da shi, to su kore talakawan nan, saboda haka ba su iya zama wuri guda da su. To sai ce ma ana bi ɗarin mu'mini, ban kasance mai kore masu imani ba. Duk wanda ya imani shi annau, saboda haka ba zan kore shi ba. In ana, ni ban kasance ba, illa nazirin, sai mai gargaɗi nake, mubinin, mai bayyanannen gargaɗi. Allah ya aiko ni cewa ga abin da ya ce in sanar, kuma shi nake sanarwa. Na.
قالوا لئن لم تنته يا نوح لتكونن من المرجومين.
To muhawara ta kai ko ina da sai suka yi so su yi amfani da ƙarfi. Ƙalu, suka ce la illam tantahi ya Nuhu, ya kai Nuhu, in baka hannu ba cewa Allah ya aiko ka, to la takunan da za ka kasance minal marjumi na cikin waɗanda aka jefewa. Ai ma'ana za mu sa yara da sauran su rinka jiho ka da duwatsu, ko kuma a'a za ka rinka jan lafuzza, maganganu waɗanda suke ba su da daɗi a ɓangaren mu. Na.
قال رب إن قومي كذبون فافتح بيني وبينهم فتحا ونجني ومن معي من المؤمنين.
To bayan ya zauna shekaru cikinsu, kamar yadda Allah ya ambata mana, shekara 950 yana kiransu, amma ba su yi imani ba sai ‘yan kaɗan waɗannan da ya sanya su a cikin jirgi. To ƙarshe Allah ya aika mai cewa dai waɗannan da sun kai imani iyakarsu kenan, babu ƙari. To shi ne ƙala ya ce rabbi, ya Ubangiji, inna ƙaumi, jama'a ta, kazzabuni, sun ƙaryata ni. Fafta, Allah kai hukunci, baini, tsakanina, bainahum, da tsakanin su, fataha, hukunci, abin da ka kaddara ka hukunta da shi sai ka hukunta. To amma lokacin da za ka hukuncin nan, in za ka halaka su, wa najjini, ka kuɓutar da ni, wa man ma'iya, da waɗanda a tare da ni, minal mu'minin, na daga waɗanda suka yi imani, yan kaɗan ɗin nan da suka yi imani. To Allah kuɓutar da ni, ka kuɓutar da su daga azaba ka in za ka kama waɗannan mutane. Na.
فأنجيناه ومن معه في الفلك المشحون ثم أغرقنا بعد الباقين.
To da azaba ta zo ta ruwan tufan, waɗanda an ka halaka su da waɗannan ruwan ambaliya wanda ta game duniya ta wannan lokaci. Fa an je wa Allah ce muka kuɓutar da shi, shi Nuhu, wa man ma'ahu, da waɗanda a tare da shi waɗanda suka yi imani, fil fulkil mashhur, a cikin jirgin nan da a cike da mutane da dabbobi, waɗanda su ne daga baya sun ka rayuwa aka kawo gare mu. Sun ma'agarƙana, sannan muka nutsar ba'adu, bayan kuɓutar da waɗancan, muka nutsar da albaki na waɗanda suka yi saura na jama'arsa. Na.
إن في ذلك لآية وما كان أكثرهم مؤمنين وإن ربك لهو العزيز الرحيم.
To inna fi zalika, a cikin wannan kissa ta Annabi Nuhu alaihi salam wadda ta gudana tsakaninsa da jama'arsa, da halaka su da aka yi da ruwan tufan, da kuɓutar da shi da Allah ya yi tare da waɗanda suka yi imani, la'aya, akwai wa'azi wanda yake ma a yau wajaba a ɗauki darasi ga duk wani wanda ke son ya kauce ma ayoyin Allah, ya san Allah maɗaukin sarki mai iko ya kama shi na.
Wa ma kana aktharuhum, mahi yawan mutanen Nuhu ba su kasance mu'mini masu ba da gaskiya ba. To kuma tunda sun ka fanɗare, Allah ya kama su. Wa inna rabbaka, lalle Ubangijinka, la huwa al-azizu, shi an mabuwayi. Saboda haka ba su buwaye shi ba, Allah ya kama su. Arrahim kuma mai jinƙai ga masu imani, ya kuɓutar da Nuhu da shi da jama'arsa. Na'am.
كذبت عاد المرسلين إذ قال لهم أخوهم هود ألا تتقون إني لكم رسول أمين.
To bayan wucewar Annabi Nuhu alaihi salam, al'umma kuma ta koma hayayyafa ta yaɗu, kuma aka koma aiko musu da manzo, shine Hudu. Su kuma waɗannan mutane yanzu sun ɗauki suna Adawa. To shine Allah madaukin sarki ya ce kazzaba adunil mursalina, Adawa sun ƙaryata manzanni ta hanyar ƙaryata annabin su Hudu. In qala lahum akhuhum, lokacin da ɗan uwansu na jini mai suna Hudu ya ce masu ala tattaku, ba ku ji tsoron Allah na ku kaɗaita Allah da bauta, ku yi masa biyayya. Sannan inni cewa ni lakum gare ku rasulun manzo nake, aminu amintacce da Allah ya bani amana na in sadar da saƙonsa zuwa gare ku.
فاتقوا الله وأطيعون وما أسألكم عليه من أجر إن أجري إلا على رب العالمين.
To fattaqullah, ku ji tsoron Allah, ai ku kaɗaita shi da bauta, wa adi'uni, ku yi min da'a ga abin da nake umurtar ku da shi na kaɗaita Allah. Sannan a lokaci guda, kamar yadda shi ma Nuhu alaihi salam ya ambata ga jama'arsa, don duk aikin annabawa abu guda ne, to shi ma Hudu haka ya ambata cewa ma as'alukum alaihi min ajr, ba ina roƙon ku wani sakamako ba, ba ina roƙon ku wata jinga ba. In ajariya, sakamako na bai kasance ba, illa ala rabbil alamin, sai ga ubangijin halitta, wato ga Allah yake. Na'am.
أتبنون بكل ريع آية تعبثون وتتخذون مصانع لعلكم تخلدون.
Atabnuna, kuna yin gine-gine, bi kulli ri'in, ga duk wuri mai tsauni inda adda tudu, wato suna yin gina aya, ai ma'ana wata alama wadda suke yi akan tsauni haka, sai su rinka hawa suna ashararanci da duk masu gittawa masu wucewa. To shine ma'ana atabnuna, kuna gina, bi kulli ri'in, ga duk wani wuri wanda an mai tudu, wanda a tsauni, ayatan, wata alama ta abasuna da kuke wasa kuna izgili da masu gittawa gare ku. Sannan watattakhizuna, kuna riƙon masani'a, manya-manyan gine-gine, wato su kuma na zama, wato kamar benaye da sauransu. Kuna yin waɗannan manya-manyan gine-gine la'allakum takhluduna, kamar za ku dawwama cewa ba za ku mutu ba. Na.
وإذا بطشتم بطشتم جبارين.
To mutane ne masu ƙarfi su ma Adawa. Allah ce kuma wa idza badashtum, idan kun kai kamu, kuka yi jimƙa, kuka kama mutane ko kun kai yaƙi, badashtum, kuna jimƙa, ai kuna kamu, jabbari, kuna masu taurin kai, babu rahama tare da ku. Ai ma'ana duk wanda kun ka afka ba za ku afka mai babu rahama, babu jinƙai. Na'am.
فاتقوا الله وأطيعون واتقوا الذي أمدكم بما تعلمون أمدكم بأنعام وبنين وجنات وعيون.
To shine Annabi Hudu alaihi salam ya ce to fattaqullah, ku ji tsoron Allah ga aikata waɗannan abubuwa, gine-ginen da kuka kuna izgili da mutane masu bi su gitta gare ku, da yin manya-manyan wuraren zama, kun ɗauka ba ku mutuwa, kuna afka mutane da yaƙi kuma ba tare da rahama ba, ba tare da jinƙayi ba. Ya ce fattaqullah, ku ji tsoron Allah ga wannan wa'adi, wani ku yi min da'a ga abin da nake umurtar ku da shi. Wata ku kiyayi allazi, wannan shine Allah, amaddakum, Da ya ƙara ku, ai ya ni'imta ku, bima ta'lamu, da abin da kun ka sani. Menene abubuwan da sun ka sani? Amaddakum, Allah ya ni'imta ku, bi an amin, wato da dabbobi na ni'ima, wa banina, da 'ya'ya, wa jannatin, ya ba ku gonaki, wa uyun, da kuma marmaro, ai ma'ana gudanar ruwa ga sunan kuna amfani da su. Duk Allah ya muku ni'ima da waɗannan abubuwa. Na.
إني أخاف عليكم عذاب يوم عظيم.
To idan kun ka saba, kun ka ɗore akan faɗarewa ku da kangarewa ku, inni cewa ni akhafu alaikum, ina ji muku tsoron azaba yaumi, wani yini, azim, wanda yake mai girma. In ma tun nan duniya Allah ya kama su da azaba, ko kuma a'a, ba su har lahira Allah ya kama su da azabarsa. Na.
قالوا سواء علينا أوعظت أم لم تكن من الواعظين. إن هذا إلا خلق الأولين.
To ga raddin da sun kai mai ƙalu, sai suka ce sawa'un alaina, ai duk ɗaya ne mu gare mu, babu bambanci. Awa astashin kayi wa'azi, am lam takun minal wa'izi, ko baka zama cikin masu wa'azi ba, ai kayi mana wa'azi ko baka yi ba, mu wannan abu da ka ambata bai dame mu ba. Saboda haka ba ma ba da kunnen mu ga sauraren ka, balle har mu yi aiki da abin da kake faɗa. In haza, wannan abu da kake tsoratar da mu da shi bai zama ba illa khulqul awwalin, face wato ai halayya ce, ɗabi'a ta mutanen farko. Kakanni da kakanni an ce masu za a yi tashin alkiyama, ba su ga wannan ba. Mu ma an zo gare mu an ce za a yi tashin alkiyama, ba mu gani ba. Mun ga mutane daban-daban da sun ka mutu, ba wanda ya tashi, ba wanda an ka tayar. Saboda haka shi mana fulkul awwali ai abu ne wanda yake ya faru ga mutanen farko, an ambata masu haka, kuma babu wani abu da ya auku mai kama da wannan. Na.
وما نحن بمعذبين.
To suka ce wa ma nahnu bi mu'azzabin, magana azaba duk bata taso ba, mu mu kasance waɗanda za a yi mana azaba ba. Na.
فكذبوه فأهلكناهم إن في ذلك لآية وما كان أكثرهم مؤمنين وإن ربك لهو العزيز الرحيم.
To fakazzabuhu, suka ƙaryata shi da cewa za a yi masa azaba, kun ce babu azaba. Allah ce to a dalilin haka su ma aka bi sawun waɗancan da sun ka gabace su, fa halakana, muka halaka su da iska mai tsanani. Inna fi zalika, cikin wannan halaka su da aka yi, la'aya, akwai darasi, wato wa'azi wanda za a ɗauka. Wa ma kana aktharuhum, mafi yawan su adawa ɗin ba su zama mu'mini na masu imani ba. Wa inna rabbaka, lalle ubangijin ka, huwal aziz, shi an mabuwayi. Wannan fanɗarewa da sun kai ba su buwayi Allah ba, Allah ya kama su aka halaka su. Arrahimu, Allah mai jinƙai ne ga waɗanda sun kai imani. Wannan shi kuma shi a ƙarshen kissa adawa a taƙaice. Na.
كذبت ثمود المرسلين إذ قال لهم أخوهم صالح ألا تتقون إني لكم رسول أمين.
To bayan wucewa adawa, waɗanda suka biyo bayan su su ne samudawa. Wa da yawa akan ce masu adawa na biyu, amma dai sunan samudu ya yi shahara gare su. Sanda aka ce annahu alaka adanil ula, to su ne waɗancan mutanen Hudu. To shi waɗannan su ma samudawa ana ce musu adan asani, wato adawa na biyu, to kuma ana ce musu samud. To kazzabat samudul mursali, su ma samudu mutanen Annabi Salih sun ƙaryata manzanni. Iz qala lahum akhuhum, lokacin da ɗan uwansu na jini Salihu ya ce masu ala tattaku, ba ku jin, wato ba ku jin tsoron Allah, ai ma'ana ku ji tsoron Allah, ku kaɗaita shi da bauta. Sannan kuma inni lakum, inni cewa ni lakum gare ku rasulun manzo nake, aminu amintacce. To da haka fattakullah, ku ji tsoron Allah, wa atiqun, ku yi da'a gare ni. Ga abin da nake.
فاتقوا الله وأطيعون.
وما أسألكم عليه من أجر إن أجري إلا على رب العالمين.
To fattakullah, ku ji tsoron Allah, wa ɗi'un, ku yi min da'a ga abin da nake umurtar ku da shi na tauhidi, na kaɗaita Allah. Kuma wannan sako da nake sadar da shi gare ku, wa ma as'alukum alaihi min ajr, ba ni roƙon ku ku bani wani abu. In ajari ya sakamako na bai kasance ba illa ala rabbil alamin, sai ga ubangijin halitta. Duk dai waɗannan annabawa kowa yana ambata wannan. Saboda haka ba a kasuwanci da addini ya zama an riƙe shi dan mai wa'azi ya ɗauke shi dan neman dukiya ta duniya. A ko shi wannan aiki na don Allah. To shi yasa kowane annabi na cewa ba yana roƙon a bashi ko kwabo ba ga saƙon da yake sadarwa na Allah. In ajri illa ala rabbil alamin, sakamako na ga Allah yake. Na'am.
أتتركون فيما هاهنا آمنين في جنات وعيون وزروع ونخل طلعها هضيم.
To yi masu wa'azi ya ce wa akwai wata rana wadda an nan gaba, ita ta lahira, da Allah zai yi hisabi. Kada ku yi zaton rayuwa ta duniya ita ce rayuwa kawai. Shine ya ce a tutura ku, wato kamar kuna zaton a bakku fi ma hahuna ga irin abin da kuke a kan sa na alhairi, wannan ni'ima, amini da kuna amintattu, kuna zaton a ƙyale ku haka nan da wannan ni'ima wadda kuke ciki, fi jannatin, a cikin gonaki, wa uyunin, da marmaro ruwa ga sunan, wa zuru'in, da shirke-shirke, wa nakhalin, da itatuwan dabino, saboda sun shahara da su, dalqaha, wanda yake wato a nan yabanya ta shi dabino na farko, haliyam, wato wanda yake mai tabshi ne. Kuna zaton waɗanda ni'imomi a bakku cikin su haka nan ba tare da an ce ku bauta ma Allah ba? Na.
وتنحتون من الجبال بيوتا فارهين.
Watan hituna, kuna sassaƙawa, minal jibali, daga duwatsu, buyutan, gidaje, farihina, kuna ƙwararru. An karanta shi farihin, wato in ya zama farihina kuna masu girman kai, kuna alfahari, shi a farihina in ba a ja a fa'un ba. Amma an ce farihina, to a wai ma'ana kuna masu hazaƙa, kun ƙware ga duwatsu, ku iya abin nan sassaƙa su, ku fasa duwatsu, ku yi manya-manyan gine-gine. Ai ma'ana dai ƙwararru suke a wajen gina idan aka karanta shi farihina. Ko a'a, suna yin waɗannan gine-gine farihina, suna masu nuna alfahari da ƙwarewarsu. Na.
فاتقوا الله وأطيعون ولا تطيعوا أمر المسرفين الذين يفسدون في الأرض ولا يصلحون.
To ya ce masu Annabi Salihu alaihi salam ya ce masa mudu fattaqullah, ku ji tsoron Allah, wa adi'un, ku yi min da'a ga abin da nake umurta ku da shi. Wala tudi'u, kada ku yi da'a, kada ku yi biyayya ga amral musrifina, al'amarin nan na waɗanda sun ka wuce wuri. Su wane ne? Alladhina, waɗannan, yufsiduna fil ardi, waɗanda ke ɓanna a cikin ƙasa da saba ma Allah, wala yuslihuna, ba su gyara ta hanyar yi ma Allah da'a. Kada ku bi hanyoyin waɗannan. Na.
قالوا إنما أنت من المسحرين ما أنت إلا بشر مثلنا فأت بآية إن كنت من الصادقين.
To ƙalu, sai suka ce masu Annabi Salihu alaihi salam, inna ma anta, lalle kai, suka ƙarfafa, minal musahharina, kana cikin waɗanda an ka sihirce, an rinjaye hankalinka, suna ganin baya da hankali. Shi ma anta, inna ma anta minal musahhari, ai kai ai ma sihiri an ɗauke hankalinka, baka san abin da kake faɗa ba. Ma anta, kuma dai abu na biyu, baka kasance ba illa bashar misluna, mutum kake irin mu, ba mala'iki ba. To in ka ce Allah ya aiko ka, fa'ati bi aya, ka kawo muna wata alama, Wadda ke nuna Allah ya aiko ka, in kunta minas sadiqina, in ka zama cikin masu gaskiya cewa Allah ya aiko ka, wace alama ce za ka gwada mana har mu yadda da cewa Allah ya aiko ka? Na.
قال هذه ناقة لها شرب ولكم شرب يوم معلوم ولا تمسوها بسوء فيأخذكم عذاب يوم عظيم.
To an ce sun nemi cewa in gaskiya ne ya ba su alama ta cewa manzo na. Ya ce to mi kuke nema? Suka ci nuna wani dutse, suka ce to mu ga raƙuma ta hito daga dutsen nan ya zama ita alama. To Allah ya bayyanar da ita. Ƙala sai ce to hazihi naqatu. Can cikin suratul Shamsu an ce naqatan lahi. Ya ce to wannan ga raƙuma ce kuma laha shirbun, an ce suna da inda suke shan ruwa. To wato sai ya ce laha shirbun, tana da sha aika sunan ruwa. Kamar yadda waɗansu malaman tafsiri suka ce yau ta sha, gobe su kuma mutanen gari su sha. To sai wannan abu ya kawo ƙosawa gare su, a su da yawa a ce su adda yini guda kuma ita da addabba ita adda yini guda. To shine laha shirbun, tana da sha aika sunan ruwa, wala kuma shirbun, ku kuma kuna da sha na yaumi yini ma'alumin sananne, ta sha ku kuma ku sha. Wala tamassuha, wala tamassuha, kada ku taɓe ta bisu'in da wani mummuna abu. In ku hakkun kai to fa ya khuza kuma azabu yawmin, azaban yini azimin babba, fa ya khuza kuma za ta kama ku. Ai ma'ana wannan raƙuma kada ku taɓa ta, in ku har kuka yi to za a kama ku da azaba ta wata rana wanda yake sananne. Na.
فعقروها فأصبحوا نادمين فأخذهم العذاب إن في ذلك لآية وما كان أكثرهم مؤمنين وإن ربك لهو العزيز الرحيم.
To fa qaruha, sai suka soke ta. An jingina abin gare su gaba ɗaya, amma mutum guda ya halaka ta, sun ce sunansa Ƙudaru. Shi yasa koyaushe mutum maƙetaci akan ce mai Ƙudaru. To amma na an jingina saboda da yardar su. Fa ruha, suka soke ta, fa asbahu, suka kasance nadimina, suna masu nadama akan aikin da sun kai. Domin an ce lokacin da sun ka soke ta, Annabi Salihu bai nan, da ya dawo iske sun halaka ta, ya tambaya aka ce ta yi kuka har sau uku. Ya ce to an ba su kwana 3 shi a lokacin da azaba za ta auku gare su. Kuma yi masu bayanin cewa rana ta farko fuskar su za ta koma ta yi fatsi-fatsi kamar ɗoruwa-ɗoruwa, rana ta biyu fuskokinsu za su yi ja, a rana ta uku fuskokinsu za su yi baƙi, sannan Allah ya kama su. Kuma haka abin ya faru. Suka tashi ranar ta farko ga fuskoki sun yi ɗoruwa-ɗoruwa, wato ga ta biyu kuma sun yi ja, ga ta uku suka yi baƙi. To sannan aka aiko musu da tsawa wadda ta halaka sun ka gugurfa ne. To shine fa aka ruwa suka soke ta, fa asbahu, suka kasance nadimina, suna masu nadama. Fa akhadhahum azabu, azaba ta kama su, an ka halaka su. Inna fi zalika, cikin wannan kissa ta Annabi Salihu alaihi salam da abin da ya gudana da jama'arsa, la aya, akwai wato aya wanda ai ma'ana darasi wanda za a ɗauka nan na wa'azi. Wa ma kana aktharuhum, mahi yawansu ai jama'an nan ta Annabi Salihu su kasance mu'minina, masu imani ba. Wa inna rabbaka, lalle ubangiji kala huwal aziz, shi an mabuwayi. Waɗannan mutane ba su bayi Allah ba, ya kama su. Arrahim, mai jin kai, ya kuɓutar da Annabi Salihu alaihi salam da waɗanda suka yi imani.
كذبت قوم لوط المرسلين إذ قال لهم أخوهم لوط ألا تتقون إني لكم رسول أمين.
To sai aka shigo da kissa kuma Annabi Lutu alaihi salam, wanda yake ɗa ga Annabi Ibrahim alaihi salam, domin ɗan ɗan uwansa ne. Tare kuma suka yi hijira daga ƙasar Babila Cikin ƙasar Iraki zuwa Siriya, ƙasar Sham. To shine aka ce kazzaba qaumu Lutin al-mursali, jama'ar Ludu su ma sun ƙaryata manzanni, ai ta hanyar ƙaryata Annabi Ludu alaihi salam. In qala lahum akhuhum Ludu, lokacin da ɗan uwansu Ludu ya ce masu: ala tattaku, ba ku jin tsoron Allah? Inni cewa ni lakum gare ku rasulun manzo nake, aminu amintacce. Allah ya aiko ni da kowane manzo yana cewa amintacce ne domin ba ya sauya saƙon Allah. Fattakullah, ku ji tsoron Allah, wa adi'un, ku yi da'a gare ni ga abin da nika umurta ku da shi na kaɗaita Allah. Na'am.
فاتقوا الله وأطيعون وما أسألكم عليه من أجر إن أجري إلا على رب العالمين.
To fattakullah, ku ji tsoron Allah, wa adi'un, ku yi min da'a ga abin da nake umurta ku da shi. Kuma ma as'alukum alaihi min ajr, ba ina roƙon ku ku bani wani abu ba da sadar da sako da nake yan ajariya, sakamako na bai kasance ba illa ala rabbil alamin, sai ga ubangijin halitta. Na'am.
أتأتون الذكران من العالمين وتذرون ما خلق لكم ربكم من أزواجكم بل أنتم قوم عادون.
Yanzu a tatuna zukurana, kuna zoma maza, min al'alamin, na daga talikai, daga mutane, ai ma'ana kuna saduwa da maza ta hanyar dubararsu. Wa tadharuna, kuna barin, ma khalaqa lakum rabbukum, abin da ubangiji ya halitta gare ku, min azwajikum, na matanku, na cewa ku yi aure ku sadu da mata, amma kuna barin mata kuna saduwa da maza. Don su suka fara wannan a cikin halitta, su jama'ar Lutu su suka fara liwaɗi. Bal antum, a ku qaumun mutane kuke, adu da kun ka ƙetare iyaka ga abin da a halal zuwa ga haram. Na'am.
قالوا لئن لم تنته يا لوط لتكونن من المخرجين.
To Annabi Lutu alaihi salam yana yi masu wa'azi, yana yi masu wa'azi. Ƙalu, sai suka ce: la in lam tantahi ya Lutu, ya kai Lutu, in baka bar wa'azin ga da kaka yi ba cewa mu bar liwaɗi, to la takunanna min al-mukhrajin, da ka zama cikin waɗanda a ta za mu kore ka daga garin nan namu, mu raba ka daga gari, don kana son ka ɓata mana mutane. Don su gani suka ba cewa a basu bar liwaɗi yana son ya ɓata musu jama'a. Shine ma'ana la takunanna min al-mukhrajin, za ka zama abin hitawa daga cikin garinmu. Na.
قال إني لعملكم من القالين.
To kala, sai Lutu ya ce: inni cewa ni la amalikum, ga wannan aiki naku, to min alƙali na, ina cikin masu ƙinsa, ban yarda da wannan barna ba. No.
رب نجني وأهلي مما يعملون. فنجيناه وأهله أجمعين إلا عجوزا في الغابرين.
To bayan ya yi masu wa'azi, lokaci ya ɗauki lokaci yana wa'azi ba su bari ba. To sai addu'a ce: rabbi, ya ubangiji, idan za ka kama waɗannan mutane da azaba, to najjini, Allah ka kuɓutar da ni, wa ahli, da iyalina, mimma amaluna, ga abin da suke aikata, ai ga azaba ta abin da suke aikatawa, Allah ka kuɓutar da ni daga wannan abu. A inda aka kama su da azaba abin da suka aikatawa, to Allah ka kuɓutar da ni. To kuma da azabar tattaho, Allah ce fa najjayna, mun kuɓutar da shi, wa ahlahu, da iyalinsa, ai ƴaƴansa, a jama'i na gaba ɗaya. Aka ce illa ajuza, sai matarsa, ita kan filgabini na tana cikin waɗanda suka yi saura suka wanzu a cikin azaba, ita kan an halaka ta domin ita ba ta ƙwarai ce ba. Wasu malamai sun ce tana maɗigo, wasu sun ce kuma tana nuna in Annabi Lutu ya yi baƙi, inda rana ne sai ta yi hayaƙi don ta nuna wa mutanen gari, inda dare ne sai ta hasa wuta. To saboda haka dai ita tana tare da masu aikata irin wancan aiki. To ita kam aka ce Allah ya halaka ta, shine ma'anar filgabirina, tana cikin waɗanda suka kasance a cikin azaba. Na.
ثم دمرنا الآخرين وأمطرنا عليهم مطرا فساء مطر المنذرين.
Summa dammarna al-akharin, sannan muka halaka sauran waɗanda sun ka rage, su ne wato mahi yawansu, domin waɗanda sun kai imani da Lutu ‘ya'ya ne na. To Allah ce mun halaka su. Yaya an ka halaka su? Wa amtarna alaihim, mun yi ruwa gare su maɗaran ruwa na duwatsu. Fasa a maɗarul munzarina, ruwan waɗannan da aka yi magargaɗi sun munana. An jirkice alƙaryarsu, kamar yadda Allah ya ce a cikin wata aya, fa ja'alna aliyaha safila, ai alƙarya muka jirkice ta, ko kuma aka yi musu ruwan duwatsu. To inna fi zalika.
إن في ذلك لآية وما كان أكثرهم مؤمنين وإن ربك لهو العزيز الرحيم.
To inna fi zalika, cikin wannan kissa ta Annabi Lutu alaihi salamu da jama'ar sa da aka kawo ta nan, ita ma a taƙaice la'aya akwai darasi, wa'azi wanda za a ɗauka. Ma kana aktharuhum, mahiyan mutanen Lutu ba su kasance mumini na masu imani ba. Wa inna rabbaka, lalle Ubangijinka, lahuwal azizu, shi an mabuwayi, domin ba su bayi Allah ba, Allah ya kama su. Arrahimu, shi an mai jin kai, ya kuɓutar da Lutu da waɗanda suka yi imani da shi. Na'am.
كذب أصحاب الأيكة المرسلين إذ قال لهم شعيب ألا تتقون إني لكم رسول أمين.
To sai aka biyo da kissa Annabi Shu'aibu alaihi salam. Annabi Shu'aib an aika shi zuwa ga garuruwa biyu. Akwai mutanen Madayana, shi yake da nasaba cikinsu. Shi yasa za mu ji ga wata aya Allah ya ce wa ila Madayana akhahum Shu'aib. Game da yana mun aika ɗan uwansu Shu'aib, amma nan shi mutanen aika ba da dangantaka da su. To shine Allah ce ka zama ashabul aika, wato wani wuri ne wanda an da itatuwa, sarƙaƙen itatuwa, ƙunci. To shine aka ce ka zama ashabul aika, mutanen aika sun ƙaryata almursalina, manzanni, ta hanyar ƙaryata Annabi Shu'aib. Idh qala lahum Shu'aib, lokacin da Shu'aib ya ce masu ala tattaqun, ba ku jin tsoron Allah? Inni cewa ni lakum gare ku rasulun, manzo nake, aminu, amintacce. Na'am.
فاتقوا الله وأطيعون وما أسألكم عليه من أجر إن أجري إلا على رب العالمين.
To fattaqullaha, shi ma ya ce masu ku ji tsoron Allah, wa adi'uni, ku yi min da'a ga abin da nake umurtar ku da shi na kadaita Allah. Wa ma as'alukum alaihi, ba roƙon ku akan sadar da sako, miyan ajarin, wata lada, wata jinga. In ajari ya sakamako na bai kasance ba illa ala rabbil alamin, sai ga ubangijin talikai. Na'am.
أوفوا الكيل ولا تكونوا من المخسرين وزنوا بالقسطاس المستقيم.
To suna ɓanna ta rashin cika ma'auni da cika sikeli. To shi da ya ce auful kaila, bayan wato shirka da suka yi suna tauye ma'auni. Ya ce auful kaila, ku cika ma'auni, wala takunu, kada ku zama minal mukhsirin, cikin masu nakasa kayayyakin mutane, kuna tauye musu ma'auni. Wazinu, ku yi awo in za ku awo na nauyi, bil qisdasi, wato da sikeli, almustaqim, wanda an madaidaici. Na'am.
ولا تبخسوا الناس أشياءهم ولا تعثوا في الأرض مفسدين.
Wala tabkhasu an-nas, kada ku tauye ma mutane ashiya'ahum, kayayyakin su, domin duk abin da ka saya ka biya ya zama naka. In an ka rage wani abu cikin abin da ka biya, an yi ma zalunci. Wala ta asau, kada ku yi ɓanna, fil arli, a cikin ƙasa, mufsidina, kuna masu yin ɓanna ta hanyar kisa da kuma tare mutane kuna fashi da tauye ma'auni. Ɓanna daban-daban suka yi su mutanen Annabi Shu'aibu alaihi salam, suna fashi da makami, suna kisan mutane, suna tauye ma'auni na mudu, suna tauye ma'auni na sikeli. Na.
واتقوا الذي خلقكم والجبلة الأولين.
To wata ku kiyayi allazi wannan khalaqakum, da ya halice ku, wal jibillata al-awwalina, kuma ya halicci mutane na farko, ai halitta ta farko Allah ya yi su. Na.
قالوا إنما أنت من المسحرين وما أنت إلا بشر مثلنا وإن نظنك لمن الكاذبين.
To su ma suka bi sawun yan uwansu, ƙalu suka ce inna ma anta, lalle kai minal musahharina, kana cikin waɗanda aka yi masihi. Kuma sannan abu na biyu, wa ma anta, baka kasance ba illa basharun, face mutum kake mithluna, kwatankacin mu. To kuma abu na uku, wa inna dunnuka, mu mun yi yaƙini, nan ba zato na ba, mun tabbatar laminar kazibina, kana cikin maƙaryata da kace Allah ya aiko ka. Na'am.
فأسقط علينا كسفا من السماء إن كنت من الصادقين.
To in ko haka ce Allah ya aiko ka, fa asqit, ka kaɗo, alaina gare mu, kisafan yanki, minas sama'i, mu ga sama ta yanke ta faɗo gare mu. In kunta minas sadiqina, in ka zama cikin masu gaskiya cewa Allah ya aiko ka, mu samu wani yanki na sama ya faɗo muna. Na'am.
قال ربي أعلم بما تعملون.
To kala ya ce rabbi, ubangiji na, a'lamu, shi an masani, ma ta'amalu, daga abin da kuke aikata, banda ikon in yanke ke sama ta faɗo maku, amma Allah ya san abin da kuka yi kuma zai muku sakayya da wannan abu da kuka yi. Na'am.
فكذبوه فأخذهم عذاب يوم الظلة إنه كان عذاب يوم عظيم.
To fa kazzabu, suka ƙaryata shi, fa akhadhahum azabu yawmin zulla, azaba ta wani yini da an kai masa wani girgije ya yi masa inuwa bayan zahi mai tsanani. To wannan azaba ta kama su ta wannan rana, wato aka yi masa ruwa na wuta sun ka ƙone. Inna huciya shi kana wato wannan yini kana ya kasance azabu yawm, azaba yini azimin wanda yake babba. Na'am.
إن في ذلك لآية وما كان أكثرهم مؤمنين وإن ربك لهو العزيز الرحيم. صدق الله العظيم.
To inna fi zalika, cikin wannan kissa ta Shu'aib, annabi Shu'aibu alaihi salam da jama'arsa, da yadda an kai musu ruwan wuta jama'a sun ka ƙone bayan Allah ya kuɓutar da annabi Shu'aibu alaihi salam, la'aya, akwai darasi. Wa ma kana aktharuhum, mayyan su basu kasance mu'mini ba su ba da gaskiya ba. Wa inna rabbaka, lalle ubangijinka, la huwa al-azizu, shi an mabuwayi, ar-rahim, kuma wanda ke mai jinƙai ga masu imani. Na'am.
Bismillahir Rahmanir Rahim.
Na'am.
Assalamu alaikum wa rahmatullah.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Mai tambaya ce yana son ya san sahihancin wannan magana.
Eh?
Mai tambaya yana so ya san sahihancin wannan magana cewa ya ji wani malami yana cewa duk dabbar da ke cin najasa, ya ce kamar kazan mu ta Hausa, to cin ta wannan dabbar haramunta.
Kaza?
Kaza.
Dabba daga cin najasa cin ta haram na.
Abin da yake cewa ya ji wani malami yana cewa duk dabbar da ke cin najasa, shine ba da misali kamar kazan mu ta Hausa, to cin wannan dabbar ya haramta.
Ha, to sai in ya samu wannan magana. Ba sai inda wannan magana take ba. In ban taɓa ji ba sai gare shi.
Wannan kuma ya ce ko ya halatta ya riki sana'ar hoto a matsayin sana'a?
Ita sana'a hoton mu dai gare mu, hoto wanda muka ɗauka wanda an ka haramta shi ne kamar a yi sassaƙa ko a yi abin, amma dai ɗaukar mutum hoton da akwai, to wannan halan na ja'izi na. Cewa waɗanda ka cewa hoto ko wani iri ya haramta, to wannan ban ga inda suka samu wannan hujja ba. Amma duk da cewa da suka ya haramta, amma in za su fasfo sai an yi musu hoto. Kuma sannan suna lallaƙa waɗanda sun kabi akan su hoton sarakunan su da manya-manyan ƙasashensu, duk akwai hotunan su cikin ofis ofis. To in na kowane ya haramta, ai shi ma wannan sai ya haramta. To in kuwa an ce wanga ya halatta, to kowace yana halatta kenan.
Wannan kuma ya ce wanda kamar yake da abin da zai yi zakka, ana ba shi zakka ya ci?
In ya zama ba ta isa abinda an gare bai isa ta ba shi. Misali yana da kuɗi da yaka sana'a da su kuma sun isa zakka.
Amma ba su wadatar da su, kila in ya sa su gaba ga ci canyewa shi kai, to shi ma ana iya ba shi zakka don ya zama ya faɗa cikin fakirai wanda bai da abin da ka isa ce ga shekara.
Wannan kuma ya ce sallolin nafila kamar su asham, qiyamul laili, shafa'i da wuturi da sauran nafiloli masu suna daban-daban, ya ce idan mutum zai yi su, zai yi niyya ne da irin sunan nasu koko niyya nafila kawai zai yi?
In ka yi niyyar nafila ta isa, in kuma ka ce ka yi niyyar shafa'i duk ɗaya ko na yi niyyar wuturi duka ɗaya, Allah ya san abin da an niyyar kowa.
Sannan ya ce idan mutum yana yin salatu tasbihi sai ya yi manta bai yi wasu 10 ba cikin sajada ko ruku'i, shin ya zai rama su?
In ya sallama, in har ya sallama ne sai ya cika 10 ɗin waɗannan da ya bari wajen ta, ba sake raka'a za shi ba. Sai mu taƙaita.
Na wata mata ta aiko da ₦1000, ta ce tana neman addu'a wajen malam, Allah shi ba 'ya'yanta maza na aure masu albarka.
‘Ya'ya maza ko mata?
Ai, maza dai.
Ba su matan ƙwarai, to Allah shi ba su mata na gari. Akwai wannan Alhaji Mustapha Kunu, hayo ne na ce yana asibiti kuma yaronsa ya ce kila dai sai an yi mai aiki, yana neman addu'a. Saboda haka Allah shi ba shi lafiya.